Waya jama'a, la tansau wayan.
إن الحمد لله تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi, a jihar Bauchi, yammaci na Lahadi. Yau 9 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1438, wanda kuma yake daidai da 4 ga watan 6, miladiya ta 2017. A wannan majalisi da muke tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuma Sai wani kuma da yake tambaya cewa wani ne ya cinikin sa, aka sallama masa, ya tafi ya ɗauko kuɗin ya biya, kafin ya dawo sai sannan ya kasa, wato ya mutu. To wane ne ciki ya asara, shi mai sayarwar ko shi mai sayan? To a ƙa'idar ciniki, dan ka ce ka saya, an ce an sayar maka, bai tabbata ya zama naka ba sai ka karɓa. Sai ka karɓi abu ta hanyar da ake karɓar irin wannan abu. Akwai abin da in ka karɓi takardunsa ka karɓe shi, ba ɗaukowa za a baka ba. Akwai abin da sai an ɗauko an baka. Akwai abin da nan gurin inda ka sai shi nan yake zai ci gaba da zama kuma ka karɓa. Saboda hanyar ta tabbatar da karɓa. To kamar sa, in yana hannun mai shi bai sallama maka shi ba, to bai zama naka ba tukuna. Dan dai kawai ya ce ya sayar maka, ka ce ka saya, baka ma ba shi kuɗin ba, bai karɓi kuɗi ba. To a irin haka, in wani abu ya samu na shi mai san mai albashi ne ke da abin, shi ne ke da zaman. Saboda a wannan yanayi kai ma bai halatta ka je ka yi ciniki da wani ba ka sayar masa. Bai halatta ka je ka sayar ma wani ba, baka karɓi san ba. Inda za ka da ka tafi sai ka gamu da wani a hanya yana neman sa. Kai nan ka yi cinikin sa 100,000, sai ka ga wani yana neman sa, sai kuka yi ciniki, ka ce masa ina da wani sa mai kama kaza, mai kama kaza, ko wataƙila ma ke kusa da shi, ka ce kamar wasu wancan da kake gani, nawa ka saya? Ya ce na saya 150,000. To bai halatta ka sayar masa, ka karɓi wannan kuɗi ba. Saboda mai? Saboda baka karɓi san daga gurin wanda ka saya ba, bai zama naka ba, ba ka da zamani. Shi yasa ka'ida ce mashhuriya kuma an yi ijma'i a kanta: al-kharaju bi zaman. Kana cin ribar abu yayin da ya zan za ka biya, za ka ɗau asara. To kaga ashe wannan zaman tunda ba a hannunka yake ba, to ba kake da ribar sa ba. To haka nan asara ma ba a hannunka take ba, tana wajen shi mai abin. Sai kuma wanda yake tambaya game da miƙe ƙafa lokacin karanta Alƙur'ani ko kuma ko karanta wasu littattafai na musulunci. Ya ji wasu sun ce ba kyau. Babu wani dalilin da ya ce miƙe ƙafa don za ka karanta Ƙur'ani ba kyau. Babu wani nassi. Duk wani abu da za ka ce zunubi ne, sabo ne, ba zai yiwu ka faɗa haka kawai da ijtihadi ba. Kawai wani ce ya yi ijtihadi ya gano ba tare da yana da nassi na Alƙur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka babu kuma wani nassi da ya nuna cewa dan ka miƙe ƙafarka kana karanta Alƙur'ani ko ka miƙe ƙafarka kana karanta Sahihul Bukhari ko wani littafi na musulunci ka yi wani abu laifi. Babu nassin da ya nuna haka. La a cikin Alƙur'ani wala a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka tabbatar da abu kaza laifi ne yana buƙatar nassi. Sai kuma wanda yake tambaya akan sunnatul wudu, wato mutumin da zai yi alwala ya yi raka'a biyu, yake tambaya game da falalarta. Falalarta hadisai sun zo na Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke nuna falalar sunnatul wudu, kamar hadisin Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu da yake cewa ya ce a kawo masa ruwan alwala, aka kawo masa, ya yi alwala. Kamar da hadisin ya zo ya sifanta yadda ya alwala. Sannan sai ya ce man tawadda, na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi irin wannan alwala, sai ya ce man tawadda nahwa wudu'i hadha salla rak'atayn thumma salla rak'atayn la yuhaddithu fihima nafsahu illa ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi irin wannan alwalar da na yi, kuma ya ce duk wanda ya yi wannan alwalar sannan ya tashi ya yi sallar raka'a biyu bayan ya yi alwala ba tare da yana wasuwasi cikin sallar ba, to Allah zai gafarta masa abin da ya gabata na laifi. Akwai hadisi a cikin wanda yana cikin Sahih Muslim. Akwai hadisi ma har ila a Sahih Muslim, hadisin Uqba ibn Amir, wanda Na ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa babu wani musulmi da zai tashi ya alwala, ya kyautata alwalarsa, sannan ya tashi ya sallah raka'a biyu, face yana mai fuskantar Allah da zuciyarsa da fuskarsa, wato ya yi sallah raka'a biyu cikin kamala, cikin nutsuwa, ya ce face an wannan aljanna ta wajaba gare shi. Haka nan akwai hadisin Bilal, yayin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shiga aljanna, aka kai shi aljanna, tafiyar da aka yi da shi aka nuna masa aljanna, sai motsin tafiya, sai ya tambaya motsin tafiya wane ne wannan? Sai aka ce masa motsin tafiyar Bilal a aljanna. Sai kuma ya ga wani babban gini, babban gida, ya ce wannan fa? Aka ce masa ai wannan gida na wani mutum ne. Ya ce to ai ma mutum ce na wani balarabe ne. Ce to ai ma balarabe ne. Ce na Umar ibn al-Khattab.
Allahu akbar.
To shine da ya zo yake tambayar Bilal cewa wani aiki ne ya fi kwaɗayin cewa Allah zai masa sakayya a kansa. To shi bai san wani aiki ne yake yi ba, ya dai san cewa duk sanda zai alwala to zai tashi ya raka'a. Shi wani abin da ya sani. A wata ruwaya yake cewa bima sabaqtani ya Bilal ila aljanna, da me kake halala zuwa aljanna? Ya Rasulullah, ni dai na san in dai na yi alwala to zan yi raka'a. To wannan ita ce cewa sunnatul wudu. Ka yi alwala ka tashi ka yi raka'a. Mai tambayar yana tambayar cewa to idan ya zama nan akwai abin nan rawatib, maratib, abin nan sallah cikin rawatib za ta wadatar? Ita wannan sunnatul wudu ce kai alwala, ba wai ka tashi wata sallah ba ce, a'a, ka yi alwala ne don ka zan cikin ɗahara. To amma dai ba za ka zauna bayan wannan alwala sai ka raka'a. Ita wannan ita ake yi, ba ita ce ba ta cikin rawatib. Rawatib waɗannan salloli ne daban. Ita wannan sallah ce da kai ta raka'o'i biyu da kai saboda kayi alwala. Wannan shi ne falalarta. Yake cewa to za a iya jinkirta saboda magariba? To ban san me yake nufi za a iya jinkirta saboda magariba ba. Dai kayi alwala, ka samu lokacin alwala, za ka samu lokaci raka'a biyu. Kuma har baka samu kayi ba, ba cewa kai wajibi ba ce. Ba wani abin da ya zama wajibi a ciki. Abu ne na falala. Baka samu ba yanzu, gobe ka zo sai ka yi, an jima kai alwala sai ka yi raka'a biyu. Ba wai cewa kai dole dole sai an yi ta ba. Sai wanda yake maganar yana fama da warwarewar alwala. Sai zai alwala to ba zai ɗau lokaci ba zai warware, za ta warware masa. Wani lokaci aka zo sallar asham, in dai zai alwala aka fara sallar asham za ta warware. To yana fama da ko dai salisul bawl ko wani abu mai kama da wannan wanda yake yawan warware masa alwala. To Musulunci ya yi rangwame kan wanda yake da irin wannan lalura. Ana buƙatar sanda zai yi wata zai ibada take da buƙatar alwala ya yi alwala. Amma in yana yi, ko da wannan abin da yake warware alwala ya same shi, ko rihi ne ko bawali ne, to kada ya yanke abin da yake na ibada, ya ci gaba har ya gama wannan aikin da yake na ibada. In kuma wani ya zo irinsa ko wata sallar ta zo, to sai ya sake mata alwala.
Tun da yake aiki shekara da shekaru ba a taɓa tambayar sa, sai dai promotion kawai ake masa. Wani kuma ya zo da kayan takardun ba ya fita bai iya ba. Wasu takardar ce kawai ta ce su yi kaya, amma kuma su ba su iya ba. Saboda haka idan gwada ka aka yi aka ɗauke ka, ba an ɗauke ka ba ne based on wannan takardun, wannan takardun ce, kayan kuɗi ce. Sai maganar wanda yake tambaya akan maganar ƙauracewa mai laifi. Ƙauracewa mai laifi, wani irin laifi ne zai a ƙaurace masa? Wani laifin da yake laifi na Allah ne zai zo yana bayyana shi a cikin jama'a, ana gani, ana masa nasiha baya ji. To idan ƙauracewa za ta yi amfani, ana iya ƙaurace masa. Idan ƙauracewar da zai yi za ta yi amfani, sai a ƙaurace masa. Amma ba za ta yi amfani ba, wataƙila ma za ta ba shi dama ya ci gaba da abin da yake fiye da yadda yake a farko. To a nan ba a sa ƙaurace masa. Ko wanda in an ƙaurace masa zai ji zafi, abokansa duk gaba ɗaya su daina harka su daina kula shi, su daina masa magana. To abin zai masa ciwo. Wannan sai a yi masa haka don ya zan ladabtarwa gare shi. Akwai wanda shi so yake a ƙyale shi. Ana ƙaurace masa shi kenan gasa taki sata, zai ci karansa ba babbaka. Irin wannan ka a ƙaurace masa, a nace masa. In an kula ƙauracewar yake so. Akwai wanda kuma ya fi ƙarfin ka ƙaurace masa. Saboda me? Saboda akwai wani abu da yake haƙƙinsa a kanka kamar uba. Ka ƙaurace ubanka ka ba ka ko mun laifinsa haka za ka haƙura. Ka yi masa da'a. Allah cewa wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Kada ka bi su akan shirka, amma kuma ka zauna da su lafiya. Kan abin da za su sa ka kai na laifi, kar ka yadda ka yi laifi saba wa Allah. Amma kuma wannan bai baka dama ka gudu ka ƙyale su ba. Sai idan ka ga cutar da kai za su yi, to wannan kuma shi ne zai sa ka bari, ka bar su dan za su cutar da addini. Amma in ba wannan ba, za ka zauna da su lafiya. Akwai wanda in ka ƙaurace masa kai za ka cutu, ba shi zai cutu ba. Da cinka da shanka da komai naka yana ƙarƙashin sa. Ka gudu ka je ina? Kana ƙaurace masa kai za ka azabta kanka, maimakon ka hora shi kai kake hora. Kaga wannan dole ka. Sai tambaya game da sallah a gurin da ake ɗaura ƙananan dabbobi. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da sallah a gurin da ake ɗaura ƙananan dabbobi, ya ce babu. Annabi ya halatta yin sallah a gurin da ake ɗaura ƙananan, ya hana a yi sallah inda ake ɗaura raƙuma, marabidul ibil. Amma waran ƙasa fi salati fi marabidul ghanam. Mara'id al-ibil ko marabidul ghanam. Mara'id al-ibil su ne gurin da ake ɗaure raƙuma. Su ma ba wai saboda najasa ba ne. Ka ɗauka ko saboda bawalinsu ko kashinsu najasa ne. A'a, bawalin raƙumi da kashinsa ba najasa ba ne. Me yasa ma aka halatta a sha Da ya albarkaci Yahya alaihi salam da su. Allah ya albarkace shi da sifofi waɗanda dukkaninsu sifofi ne na jagora wanda zai yi jagoranci kuma a samu nasara cikin jagorancin da nashi. Muka ce irin waɗannan sifofi wajibi ne a samu kwatankwacin su, ba mu ce a samu kamar su wani annabin Allah ne to, amma dai a kwatanta abin da zai yi a kwatanta cikin sifofinsa. Akwai sifofin da asasiyya dole a same su ga shugaba. Daga cikin irin sifofin da ya samu wanda ba kowa ne zai samu wannan ba sai wanda Allah subhanahu wataala ya so shi da babbar, ta ce wannan sifa ta takwas. Wa salamun alaihi, aminci ya tabbata gare shi. Wasu malamai suka ce a nan sallama ce Ubangiji ya yi masa, sallama ce Ubangiji ya yi masa. Sallamar Ubangiji ta fi ta kowa. Duk wani wanda zai maka sallama fata ce yake, fata ne yake yi maka. Amma Ubangiji ya ce alaika tabbatacciya da babu wani tsokanar shakka cikin ta. Duk wanda ya ce maka assalamu alaikum yana maka fata, amma Ubangiji in ya faɗa wani tabbataccen abu ne yake faɗa da haka. Wasu malamai suka ce gaisuwa ce Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake masa wacce ta fi komai. Wasu daga cikin malamai suka ce assalamu assalamu ana nufin al'aman, ana nufin aminci. Gaisuwar Allah subhanahu wa ta'ala a cike take da aminci. Shi yasa al-Imam Shinqiti yake cewa babu wani bambanci tsakanin wanda zai ce gaisuwa ce daga Allah da wanda zai ce ana nufin aminci. Duk abu ɗaya ne, saboda gaisuwar Ubangiji subhanahu wa ta'ala cike take da aminci. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa sallama to ya gama samun aminci. Saboda haka ya ce wa salamun alaihi yawma wulida, aminci ya tabbata gare shi ranar da aka haife shi. Wato ya samu kuɓuta daga dukkan abin da zai cutar da shi, daga dukkan abin da zai masa ciwo, ya kuɓuta daga wannan. A cikin wannan yanayi guda uku, yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya, ranar da aka haife shi da ranar da zai mutu da ranar da za a tashe shi yana da rai. Wannan yana nuna cewa ya samu kuɓuta, ya samu kuɓuta daga sharrin shaitan, ya samu kuɓuta daga hukumar Allah subhanahu wata'ala a duniya, ya samu kuɓuta daga ainihin ranar gobe kiyama, kuma yana daga cikin waɗanda za su shiga darus salam, ita ce aljanna. Sufyan ibn Uyayna alaihi rahmatullahi yake cewa awhashu ma yakunu al-khalqu fi thalathati mawatin, gurare uku halittu sun fi shiga cikin halin tsoro da kewa a lokuta guda uku, sun fi kowane lokaci kewa da tsoro ga halitta. Yau mawuli da ranar da za a haifi mutum, ko yau mai yuladu, ranar da za a haifi mutum, fa yara nafsahu kharijan mimma kana fihi, ya ga ya fito daga rayuwar da yake ciki kafin a haife shi. Wa yawma yamutu, da ranar da zai mutu, fa yara qauman lam yakun ayanahu, ya ga wasu mutanen da bai taɓa ganin su ba. Sannan kuma yawma yub'athu, da ranar da za a tashe shi, fa yara nafsahu azim, ya tashi ya ga kansa cikin wani babban gangami da bai taɓa ga irinsa ba. To babu wani lokaci da mutum yakan shiga kewa da tsoro da fargaba irin cikin waɗannan lokuta guda uku. Shi ne Ibn Uyayna rahmatullahi ta'ala alaihi yake cewa fa akrama Allahu fiha Yahya ibn Zakariya, fa akrama Allahu fiha Yahya ibn Zakariya fa khassahu bis salam alayhi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama Yahya dan Zakariya a cikin waɗannan lokuta guda uku, ko a cikin waɗannan yanayi guda uku, ya keɓance shi da sallama, cewa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi yana cewa sirrin da yake cikin keɓance waɗannan lokuta guda uku, lokacin haihuwa da lokacin mutuwa da lokacin tashi da hisabi, ya ce shi aminci ana shiga matsananciyar buƙatarsa lokacin da ake tunkarar wani abu na halaka, ake tunkarar wani abu na bala'i na tashin hankali. A lokacin kowa yake buƙatar ya samu aminci. Babu wani lokaci da mutum ke Yasa lokacin da yake cikin ciki yana cikin kwanciyar hankali, cinsa da shansa Allah ya hore masa, baya fargabar komai, yana cikin mahaifiyarsa. Amma da zarar ya faɗo duniya, to yanzu ya faɗo cikin wani yanayi wanda zai gamu da abubuwan tashin hankali iri-iri, zai gamu da bala'i iri-iri, zai ga cututtuka daban-daban. Saboda haka da zarar aka ce an haifi yaro, an haifi mutum ya zo duniya, to shi kenan ya shigo cikin wata rayuwa ta jarraba, ya shigo cikin wata rayuwa ta jarraba ta wahalhalu. Rayuwar duniya haka take. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Allah ya halicci mutuwa da rayuwa don ya jarrabe. Saboda duniya gaba ɗaya gida ne na jarraba, gida ne na ibtila'i. Haka ɗan adam yana zuwa duniya to ya shigo cikin wahalhalu. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Allah ce haƙiƙa mun halicci ɗan adam wahala. Haka duk irin dabarun da ɗan adam zai yi, matuƙar da yana rayuwa a doron ƙasa, duk dabarun da zai yi na ya kauce wa wahala ba zai iya. Dole wannan wahala sai ya ji ta. Kullum tunanin ɗan adam ya zai samar wa kansa sauƙi. Shi yasa tun ana tafiya akan dabbobi aka zo aka yi ta tunani har aka samo wani abu da ya fi dabba sauri, aka ƙera ana tafiya a kansa. Aka zo aka samo in ka shiga ciki ma ko ka kawai ha zai baka wani iska, ka ji wani sanyi na musamman. Aka zo a hawan gidan sama da ƙafa, aka zo ana yin wata guga da za ta ɗauke ka ta sama da kai. Wai duk ɗan adam ya kauce wahala, shi dai kai ya sha wahala. Amma ina wahalar nan sai ya sha ta. Matuƙar dai a duniya to fi kabad. Yasa wata rana ka tashi kanka yana ciwo, wata rana ka tashi jikinka yana ciwo, wata rana ka tashi motsa jiki da kake yi kawai don ka samu lafiya ai wahala ce. Shi motsa jikin wani garɗi ne da shi, wani zaƙi ne da shi. Za ka yi ka yi gumi ka gaji. Shigi da fice da faɗi tashin da kake yi. In ɗan kasuwa ne, kullum kana cikin yaya za ka samu abin da za ka sayo ka ci, ka sayar ka ci riba. Kullum wani abu ya shigo hannunka kana tunanin abin nan ya fita daga hannun ci riba, kada wani abu ya zo ya faru. Ma'aikaci ne, kullum haka za ka tashi da sassafe ka tafi wurin aiki, sai yamma ka dawo gida, ka gaji tubus. In mai mulki ne, kullum kana cikin damuwa kada mutanen ka su yi maka bore. Kana cikin damuwa wasu suna zagin ka, wasu suna cewa baka iya ba. Saboda cikin wahala ake, babu wani abu da za ka ji daɗi gaba ɗaya yadda kake so. Haka rayuwar duniya rayuwa ce ta wahala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sijnul mu'min, kurkuku ce ta mu'min, aljanna ce ta kafiri. Wai sanda Ibnu Hajar al-Asqalani, Ibnu Hajar yana ɗaya cikin manyan malaman na hadisi, mutumin Masar ne, ya rayu a Alƙahira. Yana daga cikin malamai da Allah subhanahu wataala ya ba su wadata ga ilimi, kuma ga shi Allah subhanahu wataala ya ba shi duniya. Wata rana ya hau keken doki. A wancan lokaci mai keken doki kamar wanda yake da wata makekiyar mota ce a yanzu, irin wacce take miliyoyi na kuɗi. To ya hau keken dokinsa ya zo wucewa ta gaban wani Bayahude, shi kuma Bayahude yana cikin wahala, yana cikin wahala ba yadda yake. Sai ya ga wannan malami amma akan keken doki yana ta gudu da shi. Wata rana dai sai ya tsare shi, sai ya ce yana da tambaya. Ya ce kai annabinku ya gaya mana, ya gaya ya kun ce annabinku ya ce duniya kurkukun mumini ce, aljanna kafiri. To yanzu ni da kai wa ke cikin aljanna? Shi dai ya gan shi, shi a gurinsa dai ya san shi kafiri ne. To yanzu wahalar da yake ciki a ce shi aljanna yake, kai kuma daɗin da kake ciki a ce a cikin waye cikin bai ke ko? Ibn Hajar ya ce kai ne baka gane ba.
Ya ce ni duk wani abin da ka gani, inda na ga abin da Allah ya tanada min a can a lahira, a matsayina na mumini wanda ya imani da Allah, to nan a cikin wahala nake, daɗin yana can gaba. Saboda haka in aka kwatanta abin da Allah ya ajiye min a aljanna da wannan da kake cewa ni'ima, to wannan kurkuku. Kai kuma in aka ka dubo in kayo abin da Allah ya tanadar maka na azaba, to za ka san cewa har yanzu aljanna ta fi. Ya ba za ka so mutuwa ba. Saboda haka ɗan adam a cikin wahala yake, ko yana so ko baya so, haka zai ta zama. Da zarar aka ce an haifo yaro, ya shigo cikin wahala. Haka abin da ya fi buƙata a lokacin shine salam, shine aminci, ya samu ya kuɓuta. Shi yasa wani mai hikima yake cewa: ta'ammal buka at-tifli inda khurujihi ila hadhihi ad-dunya idha huwa yuladu, tajid tahtahu sirran 'aziman ka'annahu bikulli alladhi yalqahu minhu muhaddadu, wa illa fama yubkihi minha wa innaha la awsa'u mimma kana fihi wa arghad. Yake cewa ka lura da yadda yaro yake kuka lokacin da ya zo duniya, yana faɗowa duniya sai ya fashe da kuka. Kula, za ga akwai sirri mai ban mamaki cikin wannan, kamar yanzu ya zo gurin da yake ganin akwai barazana a rayuwarsa, haka dole ya fashe da kuka. In ba haka ba, me zai sa yana cikin ciki inda can yake da kunci bai yi kuka ba, sai inda ya zo gurin da yake da yalwa ya kuma yi kuka? Tabbas abin da ya hango cewa ya zo inda yake ya zai fuskanci barazana iri, shi yasa ya fashe da kuka. Shi yasa yaro ana haihuwarsa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, shedan zai yi wuf ya fara tsikaransa. Annabi ya ce wannan yana daga cikin sirrin kukan yaro lokacin da ya faɗo duniya, cara cara kuka ta, to shedan ne ya tsikare shi. Ya ɗauko wani ɗan jaririn shedani a ajiye tare da shi, girman tare, shine ƙarin da za su tashi. Kowa a nan yana da nashi. To wannan yana daga cikin abin da wahayi ne zai gaya maka shi. Amma waɗanda suke likitoci ko waɗanda suke masu ilimin ɗabi'a, abin da za su ce maka, saboda ya shigo wata da ba ita ya sani ba, ya saba rayuwa cikin ciki, kawai kwatsam sai ji shi a cikin wata rayuwa wata iri, wannan ta sa ya fashe da kuka. To in akwai wannan ma, to ba su san abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa akwai tsikarin shaidan da yake tsikararsa. Annabi ya ce duk banu Adam ya gamu da wannan banda Annabi Isa alaihi salam, shine Allah ya fitar da shi daga wannan. Haka wannan yasa yake kuka. A guri na biyu da Allah ya faɗa, yau mai mutu, ranar da zai mutu, ranar da zai bar wannan duniyar da yake ciki ya tsunduma cikin rayuwa ta barzakh, rayuwa ta barzakh. Ita rayuwa ta barzakh kamar ka kwatanta rayuwarsa yana ciki ne da ya zo duniya, ya baro wata rayuwar da ya fi nutsuwa a cikinta, ya zo wata rayuwar da bai taɓa sanin kanta ba, kuma take cike da ƙalubale. To rayuwar barzakh in ka danganta ta da rayuwar duniya, ta fi ka danganta rayuwar duniya da rayuwar cikin ciki, don bala'in da ke can ya fi wannan. Wanda za a faɗa ne kawai don a yi misali a kusanto da abin. To kaga a irin wannan yanayi, ce mutum da zarar ya mutu ya shiga wata rayuwa ta barzakh, to wani lokaci ne da shi ma yana buƙatar ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi aminci a wannan lokaci, ya samu aminci. To sai Allah ya lamunce ma wannan bawa nashi, ya ce ya samu wannan aminci, shi ya samu amincin shigowarsa duniya, zai iya fita duniya da salama ba tare da shaidan ya yi nasara a kansa ba, ba tare da shaidan ya saukar masa da sharrinsa ba, kuma zai yi nasara yayin da zai bar duniya ya shiga rayuwa ta barzakh. Wannan abin da ake fuskanta na tsoro da fargaba da tashin hankali, Allah ya ɗauke masa shi. Kaga shi ma wannan guri ne da in aka ce mutum ya samu amincewa tun daga yanzu, to babu shakka wannan ya gama samun ni'ima. Sai guri na uku shine ranar alkiyama, ranar da za a tashi matattu. Allah subhanahu wataala ya tattara su gaba ɗaya a guri guda.
Da ke cikin wannan rana ya wuce dukkan wani bala'i da ɗan adam ya taɓa gani. Wuri ne da duk in dai mutum ya tuntuɓe a nan babu tashi, nan kana tuntuɓe ka tashi, a can tuntuɓe in kai shi babu tashi, karaya a can babu ba ta ɗoruwa, talauci a can ba ya wadatar da take biyo bayansa. Saboda haka ashe a ce ka Allah subhanahu wataala ya amintar da kai cewa wannan lokacin da za ka tashi cikin aminci, to ai magana ta ƙare. Da annabawa za su yi ta cewa ya Ubangiji, Allahumma sallim, Allahumma sallim, Allah ka kubutar, ka kubutar, kai tun daga duniya Allah ya ce ka samu salama. Shi yasa aka faɗi waɗannan gurare guda uku waɗanda babu wasu lokuta da ɗan adam kan fuskanci barazana da tashin hankali da fargaba kamar irin waɗannan. Lokacin da ya tsinci kansa a cikin duniya, farfajiyar duniya, ya zo cikin bala'in duniya. Lokacin da aka ce yau an karɓi ransa, zai zaman barzakhu, zaman kabari, to shi ma cikin wata jarraba ce. Aka ce ya samu aminci, ya gama samun ni'ima. Sannan da lokacin da za a tashi a yi hisabi, lokacin da gida biyu ne, ko wannan ko wannan. To a ce ya samu aminci tun kafin ranar ta zo, Allah subhanahu wata'ala ya lamunce masa aminci a cikin wannan rana, to shi ma wannan ya gama samun abu. To kaga wannan shine sirrin da ya sa Allah subhanahu wata'ala ya keɓance waɗannan lokuta guda uku ko gurare guda uku da aminci. Haka duk wani abu da ka gani a cikin Alƙur'ani, to akwai sirri a ƙarƙashinsa, ko ka sani ko baka sani ba akwai shi. Ka roƙi Allah subhanahu wata'ala ya sanar da kai. Abin da yake cikin Alƙur'ani na hikimomin Ubangiji suna da yawa. Duk irin tunanin mutum sai dai ya ƙwaƙulo wani abun, amma wasu abubuwan ba zai kai gare su ba. To Allah subhanahu wata'ala ya rubuta wa Annabi Yahya alaihi salam ƙarshen rayuwarsa ya shahada. Wani zai ce to ai an ce aminci, ina ga aminci ga wanda za a kashe? Mutum ya mutu ta hanyar kisa ba shi ne ya rabu da amincin ba. Aminci ya rayu, shaidan bai iya nasara a kansa ba, bai iya zamar da shi ba, bai iya sa shi ya shiga wata talaɓaɓiya ba. Wannan ita ce babban nasara, ita ce babban aminci, babban aminci da zai samu. Kashe shi fi sabilillah, ya mutu a wajen ɗaukar kalmar Allah, wannan ɗaukaka ce ya samu, daraja ce ya samu. Kuma dan rayuwar nan da Allah subhanahu wataala ya kira shi da ita, ya sa masa Yahya, wannan suna ya bi shi har bayan mutuwarsa. Kamar da muka ce, ana zaɓen suna dan sunan ya zan yayi an dace ga shi wannan mai suna. Duk wanda ya sa suna sai dai ya yi fata, amma wanda Allah subhanahu wataala ya zaɓa masa suna ya sa masa, to babu shakka wannan sunan sai ya fi bayyana a cikin sama da kowane suna. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya rubuta ya yi shahada don rayuwarsa ta ci gaba. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Kada ku kuskura ku ce ma waɗanda ake kashe don ɗaukaka kalmar Allah matattu, rayayyu ne, ku ne ba kwa sani. Ibn Kathir cikin littafinsa Al-Bidaya wa Nihaya yake cewa malamai masana tarihi sun ambaci abubuwa da dama dangane da dalilin da ya sa Yahya alayhi salam ya rasa ransa. To amma ya ce wanda ya fi shahara a ciki shine wani daga cikin sarakunan zamaninsa a Dimashq, babban birnin ƙasar Siriya a yanzu. Yana son ya auri wata wacce take muharramiyarsa ce, wato ‘yar uwarsa ce, bintu ukhtihi ce. Kaga bai halatta ya auri ba, shi kuma yake a yana so ya aure ta. Sai Yahya a matsayinsa na malamin addini ko a matsayinsa na annabin da yake karantar da al'umma a lokacin, aka gaya masa, ya ce bai halatta ya aure ta ba, don wannan haramun ne a shari'ar Annabi Musa alaihi salam, shari'ar Attaura. Wannan sai ya ɓata masa rai, ya ɓata wa ita, ita ma so take aure ta. To shine wata rana suna Sai ya ce ta faɗi abin da take so. Ya ce ita abin da take so shine a kawo mata kan Yahya. Saboda haka ya sa aka je aka kashe shi, aka cire kansa, aka kawo mata, aka aje mata ita a tasa. Sun ce ana aje mata ita ma nan. Shi yasa Ibn Abi Shayba cikin littafin Al-Musannaf ya rawaito mana cewa Sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda shi da mahaifinsa, wata rana ya shigo masallaci lokacin an kashe Ibn Zubair, Abdullahi ibn Zubair. Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi ya ci garin Makka da yaƙi, ya kashe shi. Bayan ya kashe shi kuma sai ya gicciye gawarsa. Aka ɗora gawarsa aka gicciye, aka bar ta nan kowa ya gani. Wannan alama ce ta cin mutunci da zarafi da wulaƙanta mutum. Saboda haka sai ya sa aka gicciye gawarsa bayan ya kashe shi. To ya shigo sai lokacin an rataye gawar, an gicciye gawar Abdullahi dan Zubair. Abdullahi ibn Zubair, kamar da kuka sani, mahaifiyarsa ita ce Asma, ita ce Asma bint Abi Bakr, ita ce mahaifiyarsa. Mahaifinsa kuma Zubair ibn al-Awwam, Zubair ibn al-Awwam. Zubair kuma, kamar da kuka sani, ɗa yake ga Safiya, gwaggon Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da ya zo sai ya haɗu da Asma lokacin ta shekara wajen shekaru sun tafi, ta kai wajen shekara 100 a lokacin. Ga ɗanta nan an kashe shi kuma an rataye gawarsa. To shi ne sai Abdullahi Ibn Umar yake kwantar mata da hankali, ke lallashin ta, yana mata wa'azi, yana ce da ita: "Innal jussata laysa bi shay wa innamal arwahu inda Allah, fasbiri wahtasibi." Yake gaya mata ce wannan gawa ce, ba wani abu ba ne, ce rayukan suna gurin Allah. Shi yanzu ransa ta tafi, Allah subhanahu wataala ya karɓi ransa, yana ce yana karrama shi. Wannan gawarsa ce, gangan jiki, kar ta damu, don haka ta yi haƙuri, ta nemi ladanta a gurin Allah. Sai ta ce cewa da shi: "Ma yamna'uni min as-sabr wa qad uhdiya ra'su Yahya ibn Zakariya ila baghi min bagha'i Bani Isra'il." Shi me zai hana in yi haƙuri? Kan annabin Allah Yahya ɗan Zakariya shi aka ɗauko a matsayin kyauta aka kai wa karuwa daga cikin karuwan Bani Isra'il. Dan an yi wa annabin Allah irin wannan, ni dan an yi wa ɗana wannan, me zai sa, me zai hana ni haƙuri? Inda wannan cin mutunci ne da zubewar daraja da bari a yi wa annabinsa. Tunda har abu ya samu ga ya faru ga annabinsa, ya nuna ba zubewar daraja ba ce. Don haka wannan kakka, wato tana gaya masa kai ya ɗauka ko ta rikice ko wani abu. Tana da wani ilimin da ba zai sa ta shiga cikin wannan halin da yake ba. Ga Zakariya ibn Yahya, kansa aka ɗauka aka kai wata karuwa a matsayin an ba ta wata kyauta. Wannan shi ne ƙarshen ƙissar Yahya ibn Zakariya da Allah ya kawo mana ita. Bayan ya gama kuma sai aka shiga ga ƙissar Maryam alaihi salam.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ
wuce asalin halittar ɗan adam, kissar asalin halittar ɗan adam shine Annabi Adam alaihi salam, da Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da shi daga babu, ya samar da shi daga turbaya. To banda wannan ba a taɓa samun wani kuma abin mamaki ba na halittar ɗan adam kamar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Wancan na farko a halittar Annabi Adam, babu wanda yake nan cikin lokacin da aka, babu wani ɗan adam da ya ga wannan, babu wani ɗan adam da ya ga wannan. Ma ashhadu khalqa samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Lokacin da Allah ya halicci ɗan adam, babu wani ɗan adam da ya ga sanda aka halicci ɗan adam. To tunda bai ga wannan ba, to Allah zai nuna masa kuma wani abin mamakin da shi kuma a samu irinsa, jinsinsa ‘yan adam wanda za su gani, za a yi a gabansu, za su shaida. Shi ne haihuwar Annabi Isa alaihi salam ba tare da uba ba, haihuwarsa ba bisa al'ada da aka samu ɗan adam daga haihuwa, domin ɗan adam ya gani da idansa, ci gaba da hararo wannan kudura ta Ubangiji da ikon Ubangiji. Idan har ba zai iya waiwa ya koma ya yi batun halittar Annabi Adam ba, wataƙila halittar Annabi Adam bai gani ba, wanda ya gani da zai ba shi, amma wannan an yi a gaban ɗan adam, ɗan adam ya gani, zai ci gaba da ba da labarinsa. To bayan Allah subhanahu wataala ya gama batun Zakariya alaihi salam, sai zo da batun a kissar Maryam alaihi salam, cewa kur fil kitabi Maryam, ga ka a cikin wannan littafi shine Alqur'ani, kissar Maryam, idh intabazat min ahliha makana, lokacin da ta yi nisa ta bar danginta, ta nufi wani guri can gabashi, wattakhadhat min dunihim hijaban, ta riƙi wani shamaki tsakaninta da su. Fa arsalna ilaiha ruhana, sai muka aika mata da ruhi, shine mala'ika Jibril. Fa tamatthala laha basharan sawiya, sai ya fito mata a wani mutum mai daidaitacciyar halitta. Qalat, ta ce, inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, ni ina neman tsarin Allah mai rahama da kai idan har kai ka kasance mai tsoron Allah. Qala, sai ya ce, inna ma ana rasulu rabbiki, ni ba wani ba ne face manzo ne daga Ubangiji, li ahaba laki gulaman zakiya, dan yi miki kyautar wani yaro mai tsarkakakke. Qalat, ta ce, anna yakunu li gulam, ta yaya ne zan samu ɗa, zan samu yaro, walam yamsasni basharun, alhalin mutum namiji bai shafe ni ba, walam aku baghiya, kuma ban zan abin da mazinaciya ba. Qala, sai ya ce, kazalika, haka abin yake. Qala rabbuki huwa alayya hayyin, ubangijinki ya ce wannan abu mai sauƙi ne gare ni. Wali naj'alahu ayatan lin-nas, kuma dan mu sanya shi ya zan aya ga mutane, wa rahmatan minna, kuma ya zan wata rahama daga gare mu, wa kana amran maqdiya, kuma wani al'amari ne da an riga ya hukuncinsa sai ya wakana. Anan Allah subhanahu wataala ya buɗe kissar da wazkur fil kitabi, ka ambata a cikin wannan littafi. Alkitab a nan ana nufin Alqur'ani. Al-khitab li Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, ana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ka karanta wa al'ummarka labarin Maryam alaihi salam dan su san darajar ta kuma su san kamalar kudurar. Ambatanta a cikin Alqur'ani, Allah ce wazkur fil kitab, ce a ambace ta a Alqur'ani, wannan shi ma dan a nuna maka girman darajarta. Alqur'ani wanda littafi ne babba da ba a taɓa samun wani littafi kamar sa ba, shi musulmi suke karantawa a gabashin duniya da yammacin ta. To a ce an ambaci kissar Maryam a ciki, dalili ne da yake nuna girman sha'aninta, dalili ne da yake nuna darajarta. Maryam ita ce Maryam mahaifiyar Annabi Isa, yar uwa take ga mahaifiyar Yahaya wanda aka gama ba mu labarin da Annabi Isa da Annabi Yahaya ‘yan ‘ya'yan ya da ƙanwa ne. Mahaifinta shine Imran, ɗaya daga cikin manya-manyan masu ibada kuma masu shugabanci na addini a cikin Banu Isra'il. Zuriyar Imrana tana tikewa da zuriyar Annabi Dawud ne alaihi salam. Saboda haka ta fito daga babban gida ke. Maryam Banu Isra'ila a zamanin Qur'ani ya gaya mana yadda aka haife ta, da irin yadda ita ma tasowarta ta kasance, da irin yadda da Allah subhanahu wata'ala ya darajta ta tun tana ƴar ƙarama, da yadda Ubangiji ya karɓe ta, ya nuna abin mamaki dangane da sha'aninta tun kafin a zo haihuwar Isa. Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya mana cewa qalat imra'atu Imran rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. A nan a waɗannan ayoyin Allah subhanahu wataala ya gaya mana irin tasowar da Maryam ta yi alaihi salam, da yadda aka haife ta samu tarbiyya, da yadda ta samu kula, ibada ce da tsoron Allah suka kewaye ta ta ko'ina. Ta taso cikin gida na tsoron Allah, gida na bautar Allah. Tun tana cikin cikin mahaifiyarta, tana cikin cikin mahaifiyarta, mahaifiyarta ta yi bakance cewa abin nan da yake cikinta a lokacin bata san me za ta haifa ba, namiji za ta haifa ko mace. Tana sa tsammanin ta haifi namiji, shi yasa ta ce ma nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Abin nan da ke cikin cikina na yi maka bakanciyarsa zan yanta shi don bautarka, wato zan raba shi da dukkan wata ɗawainiya ta rayuwar duniya, ya koma kawai hidima zai yi wa addininka. To tun tana ciki mahaifiyarta ta fara wannan, ta yi wannan bakance tsakaninta da Allah, har kuma lokacin da ta zo ta haife ta, gashi ta haife ta ga mace ta haifa, amma ba ta fasa abin da ta yi niyya ba. Inda a ce ta bi waswasin shaidan ko Iblis, ce to ke da ba ai namiji kika yi niyya, kuma yanzu mace ce, saboda haka kina da dalilin da zai sa ki janye wannan alwashin da kika sha. Ina ta ci gaba da dagewa akan wannan alwashin da ta ci. Shi kansa wannan dagewar wata ibada ce. Ta dage bayan ga wani dalilin da za ta iya sa ta sumbule, ta ce ta fasa, ta zame, ta ce ta fasa, ba ta fasa ba, ta ci gaba da wannan, ta ce rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal unsa. Allah gashi dai mace na haifa, namiji na so in haifa, saboda mace ba za ta zama daidai da namiji ba. Amma duk da haka Ubangiji ka karɓa. Na sanya mata Maryam kuma ina neman ka tsare ta da ita da zuriyarta daga shaidan. Wannan yasa hatta Annabi Isa alaihi salam, kamar yadda Annabi ya gaya mana, shaidan bai iya taba shi ba yadda yake taba yara, saboda wannan addu'a da mahaifiyar Annabi, mahaifiyar Maryam ta yi, ni u'iduha bika wa dhurriyyataha min